Maryam Lawan Adam ɗauke da batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
To daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, daga nan shafin jaridar Inda Ranka zai fara ne da labarin yadda wata waƙa da shahararren mawaƙin nanayen nan wato Ali Jita ya saka ta Uwar Gida Mai Capacity ke ci gaba da yamutsa zuwa shafukan sada zumuntar, inda hakan ya ja hankalin amaryar tsohon gwamnan jihar Kebbi kuma ministan kasafi da tsare-tsare a yanzu, Dr. Zainab Bagudu. Ta saka tukwici kan za ta biya ko nawa ne ga duk mawaƙin da ya yi waƙar amarya wadda za ta doke wannan waƙa ta Uwar Gida Mai Capacity da Ali Jitan ya yi. Tunda dai ita Dr. Zainab Bagudun amarya ce a wajen tsohon gwamnan jihar Kebbi.
Uwar gida mai capacity, uwar gida kin fi quality, ba mai taɓa miki identity, dole su gane reality, uwar gida ce security.
Wannan batu dai ya ɗauki hankalin al'umma da dama a shafukan sada zumuntar, inda wasu ke cewa ai duk waƙar da za a yi ba za ta ɗara wadda Ali Jitan ya yi ba, yayin da wasu ke cewa dama yadda muke da mawaƙa a arewacin ƙasar nan za a samu wadda za ta ɗara ta Ali Jitan. Ko da yake a gefe guda an jiyo yadda wasu daga cikin amare ke cewa ai dole ma amarya ce take da capacity ba uwan gida ba. Labarinmu na gaba cikin batutuwan da suka fi ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta shine labarin yadda aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar Isra'il da Iran, wadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jagoranta. Sai dai an jiyo shi yana cewa a harin da ƙasar tasa ta kai sun lalata wurin da ƙasar Iran ke ƙera makamin nukiliyar ta. Shi ma dai wannan labarin ya ja hankalin al'umma waɗanda suke bayyana ra'ayoyinsu da cewa dama fatanmu shine mu ga an kawo ƙarshen rikicin, yayin da wasu ke cewa ƙarshen duniyar ne ya zo, shi yasa ma zubar da jini yayi yawa. Labarinmu na gaba cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta shine labarin yadda aka hangi wani matashi ya hau kan allon talla a gadar Lado, inda ya buƙaci gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya zo da kansa. Labarin dai ya faru ne a tsakar ranar Litinin, inda jami'an 'yan sanda da na kashe gobara suka shigo cikin al'amarin, amma matashin ya ƙi saukowa duk da roƙon da ake masa. Har daga bisani ya nemi cewa sai Abdul BK da Bado, wasu shahararrun jarumai a TikTok. Ko da yake daga bisani an samu an sauko da shi bayan zuwan waɗancan 'yan TikTok ɗin. Ko da dai a gefe guda kuma an gano yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano sun gurfanar da shi a gaban kotu da tuhumar cewa ya yi ƙoƙarin kashe kansa. Wannan dai labari ya yamutsa zuwa shafukan sada zumunta, inda wasu ke cewa ina ma ya faɗo ɗin da ya ji yadda ake ji, yayin da wasu kuma ke cewa abin da rundunar 'yan sandan ta yi ya yi daidai tunda dai ba shi da hankali. Wasu kenan daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan kamfanin jaridar Inda Ranka ƙarƙashin jagorancin Kabiru Basiru Fulatan, ni ce taku har kullum Maryam Lawan Adam ke cewa ku ci gaba da bibiyar shafin jaridar Inda Ranka a manhajojinmu irin su Facebook, Instagram, Twitter wato X, har ma da TikTok, ko kuma a YouTube channel ɗinmu mai sunan Inda Ranka TV. Sai an jima.